Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Aisha Humaira ta yi martani ga masu murna da sace mahaifiyar mawaƙi Rarara da aka yi. Biyo bayan maganganu da nuna farin ciki da wasu 'yan TikTok suka dinga yi kan kama mahaifiyar mawaƙi Rarara da 'yan bindiga suka yi. 'Yar ɗakinsa Aisha Humaira, kamar yadda ta saba zama garkuwarsa wajen bashi kariya a irin wannan lokaci, ta fito ta yi martani ga masu murna kan wannan abu da ya faru, inda ta nuna rashin jin daɗinta, gami da bayyana ba wanda ya fi ƙarfin ƙaddara. Addu'ar da wasu kuma suke yi mara daɗi, kar su manta mala'iku na amsawa in kai wa musulmi addu'a, za su ce amin kai ma haka. Haka zalika, Aisha ta bayyana irin kyawawan ɗabi'un mahaifiyar Rarara da cewar da an san irin kyawawan halayenta da ba a yi murna da kama ta ba, in ma laifi ne ai Dauda ne ba ita ba, da sauran bayanai da ta yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mutane na kowa da kowa fatan alkhairi. Masu kira, masu jajantawa, masu addu'a da fatan alkhairi. Muna godiya a gare ku matuƙa. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ba da lada, Allah ya bar zumunci. Allah kuma Ubangiji ya kare ku a duk inda za ku saka kafa a faɗin duniya baki ɗaya, da ku da iyalanku da ƴan uwanku da dukkan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gode da fatan alkhairi ƙwarai da gaske, mun ji daɗi, mun yaba, domin abin jajantawa ne yana kan kowa. Abin jaje zai iya samun kowa, haka zalika abin murna zai iya samun kowa. Babu wanda ɗayan biyu ba zai same shi ba a cikin rayuwarsa. Dole wata ran a maka jaje, dole wata ran a maka murna. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Na da gare ku masu murna, masu farin ciki. Ina mamakin ku kuma ina takaicin wannan ɗabi'a taku, saboda ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Abin da aka ce fata na gari lamiri, duk abin da kai wa wani fatansa fa mala'iku suna nan suna cewa kai ma irinsa. To me zai sa ba za ka taimaki kanka ka yi ma wani fatan alkhairi ba domin a ce maka kai ma irinsa? Wallahi duk fatan da kai ma wani, kai ma irinsa ne ake maka fatansa. Ba mutane yan uwanka kaɗai ba, mala'ikun Allah waɗanda ba sa saba ma Allah. Duk abin da ka roƙa sai sun roƙa maka irin shi a wajen ubangijinsu. Amma kun zo kuna ta murna, kuna ta celebrating, kuna ta farin ciki, kuna ta jin daɗi. Alhalin kuma idan kuna ganin laifin shi, shine yake muku laifi ba mama ba. Wannan matar da kun san halinta, wallahi babu wanda zai murna da wannan abin da ya same ta. Saboda mace ce baiwar Allah wanda ba ta da aiki sai ibada. Mama mutum ce mai son mutane. Wallahi yau yau ɗin idan ta ganka sai ta yi kamar ta goya ka. Tana son mutane, ba ta dai da buri sama da ta ga cewar an taimaki mutane. Kullum magananta ya za a iya taimaki mutane. Kullum magananta idan ta ɗan kwana biyu ta ɗan fuskanci mutane suna cikin yanayi ko masu ɗan mata buƙata ko taimako sun yi buƙatar taimako sun yi ɗan yawa, za ta kira shi, ta sa a kira mata shi, ta ce mishi ya zo fa akwai matsala, a zo a taimaki mutane, mutane suna cikin wani hali. Da yake manomi ne kuma yana sayan irin abubuwan amfani na season, irin na kayan gona ya aje. Tana cewa ya zo ya fitar da kayan ne ya ba da, tunda ya ajiye yana da shi ne, ya fito ya baiwa mutane. Me zai yi da shi idan ya aje? Abin da ka ba da fa shine naka. Kullum nasiha take mishi, kullum nasiha ta da ya taimaki mutane, me zai yi da abin da yake ajiyewa? Ina za ka je da duniya da kake samu? Kullum maganar ta kenan, ka ba mutane, ina za ka je da shi? Mutuwa za ka yi fa ka bari. Kullum maganar ta kenan, burinta kenan. Bayan da bai yi da ita ba ta dawo Kano ta zauna tare da shi a inda yake zama. Babu abin da bai mata ba don ta yi haka din, wallahi taki. Ita kawai tana son ta zauna a cikin al'ummar ta inda ta taso, cikin yan uwa da mutanen karkara, a can cikin su take son ta yi rayuwa. Babu yanda bai yi da ita ba. Ta ce ita a can take son zama. Tana zuwa Kano, tana lokaci zuwa lokaci ta dan zo ta ga jikokinta ko ta zo ta ga likita. Idan ta zo ganin likitan na haka za a yi ta mata dai dabaru kala-kala, a ce ai in ta tafi ma nan da kwana 3 za ta ƙara dawowa ta ga likita. A haka haka na wata yake lallaba ta ya samu ta ɗanyi ko sati 2 ko kwana 10. Ba shi da burin da ya wuce ga cewar kullum yana tare da ita. Shi yasa yake yawan zirga-zirga zuwa inda take. Wallahi duk wanda yake girmama iya uwarsa baya girmama uwar wani, yake kare iya uwarsa baya fatan ya kare uwar wani, wallahi kana ruwa ko ma waye ne. Ai idan dai har kai ɗa ne da aka haife ka da jini, ka san darajar iyaye, ya kamata ka san darajar iyayenka, ya kamata ka san darajar iyayen kowa. Dan yanda zaka ji kana son iyayenka, haka kowa yake son iyayensa. Uwa da uba ƙwaya ɗaya ake samu a rayuwa, ba a samun na biyu.
Amma 'ya'ya za ka iya samun 100 ma idan kai namiji ne, idan Allah ya baka. Sai ka tara 'ya'ya 100. Amma uwa fa ita kaɗai ce. Daga ita ba za ka ƙara samun wata ba har abada. Ban ga abin murna ba anan. Idan da a ce shi ne aka kama, ku maƙiyansa sai ku yi murna. Sannan yau idan kuna ganin Rarara ne matsalar ƙasar nan, ko kuma shi ne kaɗai zai iya faɗa ma shugaban ƙasa matsala akan tsaro har aka ƙarshen tsaro, kuna ganin ta wannan hanyar ne ya kamata a sa Rarara ya faɗa shugaban ƙasa? Ina ganin kamar ba ta wannan hanyar ba. Idan da har ana da garanti shi ne zai kawo matsalar ƙarshen tsaro, kamata ya a san yadda za a yi a zauna da shi, a neme shi ko roƙon shi sai a yi, in ma kuɗi kuɗi za a mishi, duk dai abin da za a mishi sai a mishi, saboda babu mu da fata a duniya sama da mu kalli ƙasar nan ta zauna lafiya. Amma wannan kamar tirsasawa ba shi zai saka ba. Kuma wallahi tallahi da shi ne zai kawo matsalar tsaro, wallahi da sai ya kawo. Ba shi da yanda zai yi, dan adam ne kamar kowa. Yanda za a ƙara maka kuɗin wani abu, haka shi ma za a ƙara mishi. Yanda za a ɗaga maka hankali, haka za a ɗaga mishi. Yanda wani zai shiga matsala ka ji ka damu, shi ma hakan nan. Wallahi yau ko mutum ne ya yi wa Rarara laifi ko ya je amfani da sunan shi aka damfari wasu ko wani me za a kama mutum kirikiri. Wallahi sai ka ga wani ikon Allah, kai sai ka ma fi shi jin zafi. Sai an kama mutum kuma sai ka ga shi ya da yana ba hukuma haƙuri akan ayi haƙuri a ƙyale shi. Duk wannan abin da kuke gani yana faɗa waƙa da kuke ganin kaman bai damu da al'amarin mutane ba ko me, mutum ne mai mugun tausayi fiye da yadda ba ku tsammani. Kuke fasara waƙar shi a baibai. Kuna fakewa da waƙar Arewa na godiya, Arewa na godiya da ya faɗa. Arewa na godiya da ya faɗa lokacin, ina jin wasu sun fahimta, waɗanda suka fahimta bai bai kusan yi wa ƙarin bayani. Ya yi magana kan Arewa na godiya saboda mukamai da aka raba a gwamnatin shugaba Tinubu lokacin da ya hau, aka rarraba mukamai, aka ba mu 'yan arewa manya-manyan mukamai tun daga matakin vice president, ministan tsaro babba da ƙarami, NSA, Deputy Senate President, da dai mukamai masu ɗan girma da aka ba mu mutanen arewa. A kansu ne fa ya ce Arewa na godiya. Ya lissafo ya ce vice president Arewa na godiya, ya faɗi wasu mukamai daga ciki. Akan wannan ne yake godiyan, ba akan wani abu ba. Tsadar rayuwar da kuke ciki ko da shi ɗaya ne. Kwanciyar hankalin da kuke ciki ko da shi ɗaya ne. Wasu ma sai sun fi shi samun sauƙi. Saboda yau idan yana taimakawa mutane biyu, kila yanzu ya da yana taimakawa mutane 10 saboda babin da aka shiga. Wanda da ba zai iya zuwa ya nema taimako ba, yau zai zo ya nema a wajen shi, kuma in yana da shi dole zai ɗauka yayi. Shi ku gaya min a haka bai shafe shi ba. Amma kun zo kuna ta murna, kuna farin ciki, kun yi wa kanku adalci kuwa? Kun san murna da farin ciki kuwa da idan matsala ta samu dan uwanku da kuke yi, kun san ku akan kan kuke yi wa wannan abin? Akwai masu cewa ma Allah ya sa ka ta da Allah ya sa a kashe ta. To idan bata dawo ba, menene rayuwar nan dai guda ɗaya ne. Dole yanda aka zo duniya nan dole sai an bar shi. Ko a ɗakin ta take a kwance, idan kwananta ya ƙare babu makawa sai ta mutu. Walau musulmi walau wanda ba musulmi ba, dole kowa ya yarda da kaddaran mutuwa. Babu wanda zai ce bai yarda ba, saboda babu wanda kaga ya mutu ya dawo. Sannan masu cewa ta mutu din, idan aka karɓi ranta, idan aka zare ranta, za a ƙara muku ne akan naku ƙara kwanaki akan wanda Allah ya tsaga muku za ku yi a duniya? Babu abin da za ku samu. Idan wannan rayuwar shine rayuwar mu, wallahi ba za mu taɓa ci gaba ba, ba za mu taɓa ganin daidai ba. A ce wai abun bakin ciki ya samu wani, maimakon ka aje komai a gefe, siyasa ce dama babu permanent enemy. Abu ne ake na ɗan lokaci, kana da ra'ayinka, ina da ra'ayina. Idan kuma aka zo batun musulunci, sai mu zo mu haɗa kanmu a matsayin mu na musulmai, mu taimaki kanmu. Ba wai amma abun bakin ciki ya samu musulmai ku zo kuna murna ba. Rayuwar nan dai guda ɗaya ne. Mama ko tana ɗakinta ko ba ta ɗakinta, a inda kwanan sai ƙare a nan za ta mutu, babu wanda zai canja mata kaddara. Kuma insha Allahu rabbi bi iznillahi ta'ala muna da kyakkyawan zato Ubangiji zai kare ta a duk inda take, saboda mutuniyar kirkici. Ba ta da aiki sai ibada, mace ce mai matuƙar jin tsoron Allah. Da izinin Allah za ta dawo. Ku masu murna, da izinin Allah murnar ku za ta koma ciki. Idan dai dawowanta ne bakin cikin ku, to ku yi haƙuri, bakin cikin ku zai dawo gare ku. Waɗanda suka mana jaje, muna yi muku fatan alkhairi kuma muna muku godiya. Ku kuma waɗanda kuke murna, kuke farin ciki, kuke jawo alƙaba'i da masifa iri-iri, muna roƙon Ubangiji Allah ya kare naku iyayen, ya kare su, ya kare mutuncinsu, ya kare dukkan Wani ɗan uwa naku da duka al'ummar musulmai baki ɗaya. Duka muna musu fatan alkhairi a duk inda suke, Allah ya tsare su. Mu ba za mu yi wa wani fatan sharri ba saboda mun san kaman kanmu muka yi wa. Tsakaninmu da kowa fatan alkhairi. Allah ya sa mu dace.
Wannan ɗan TikTok ɗin ma, Aminu J Town, ya yi magana mai ma'ana kan muhimmancin uwa da kuma nuna rashin goyon bayan masu murna da kamun na mahaifiyar Rararan, inda shi ko ya ce.
To, ɗan arewa, abin nema ya samu. Yau an kama kidnappers, sun kama mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara. So, ina zaune sai na ga posting ɗin a wani gidan jarida ne suka yi. Sai na bibiyi gidan jaridan, sai na tabbatar su ne suka yi, genuine ne, saboda mutane na buɗe account da sunan gidajen jaridu yanzu suna posting abin da ba ma gaskiya ba. So amma kana bibiyan gidan jaridun nan, kana following ɗinsu, ka san genuine na gaske, ka san ba na gaske ba. So alhamdulillahi, lokacin da muka gani mun shiga page ɗinsu, mun ga abin da gaske ne su suka yi. Farko sai na shiga comment section. Abubuwan da na fara gani shine akwai wanda na ga yana cewa Allah ya sa a kashe ta sannan a mata fyaɗe. Ita mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara. Wani kuma ya ce Allah ya sa kar ta dawo a raye. Wasu kuma suna Allah ya kuɓutar da ita, wasu suna kuma Allah ya sa ta dawo gida lafiya, kowa da irin ra'ayinsa. Dama shi social media waje ne na ka faɗi ra'ayinka. Musamman mu 'yan arewa da ba mu da content a social media. A duk lokacin da ka buɗe TikTok ɗinka, ka sa data, ka zauna scrolling kake, kaga yau kuma me yake faruwa, wani sabon update aka kawo mu tattauna akai. Saboda dama mu majoratin mutanen mu ba mu da abin yi a social media. Abin da muke da shi shine wa aka zaga, wa aka wa sharri, wa aka ci mutunci, wa aka yaba, mu ma mu dora daga inda aka tsaya. So alhamdulillah, kowa ya faɗi ra'ayinsa. Ni ma matsayina na ɗan arewan da nake da yancin abu ya faru, ba wani ya siya min data ba, ina da damar da zan fito in faɗi ra'ayina. A irin nawa tunanin, matsayina na yaro wanda ban da ƙwaƙwalwa mai kyau, ko kuma wani lokaci na kan yi daidai, wani lokaci na kan yi ba daidai ba, matsayina na ɗan adam ajizi. A sani na ko a iya fahimtar da nawa rayuwa shine ko a lahira Allah subhanahu wata'ala bai kama wani da laifin wani. Jama'a, Shekau na ɗaya daga cikin shugaban 'yan ta'adda wanda ya ƙaurin suna a faɗin duniya, ba maganar Najeriya ba. Yau a matsayin mahaifiyar Shekau wanda ɗanta ya ta'addanci na Boko Haram ya kashe mutane. A matsayinta na uwa wanda ta taɓa fitowa ta yi bidiyo ta yi Allah wadai da abin da ɗanta yake, ta nuna ba ta goyon bayansa. Yau ina zaune in ga postin ɗin cewa 'yan Boko Haram sun je sun kama mahaifiyar Shekau, wallahi ba zan ji daɗi ba kuma ba zan yi alfahari da haka ba. A matsayinta na uwa wanda ba ita ta aikata laifi ba, ɗanta ne ya yi. Matsayinta na uwa wanda ba ita dinga kashe mutane ko take tura shi yake kashe mutane ba, ɗanta ne ya yi. Ko lahira aka je, ko gaban Allah aka je ranar gobe kiyama, Allah ba zai kama mahaifiyar Shekau da laifin da Shekau ya ba wallahi. Allah zai maka hisabi ne daidai da abin da kai, mai kyau ko mara kyau. Haka Allah zai ma mahaifiyar Shekau hisabi ne matsayinta na uwa, ta yi kuskure ba ta yi kuskure ba, ta ba ɗan tarbiyya ba ta ba shi ba. Shi Allah babu ruwan shi da wannan. Mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, ko babu uwa ce, ko babu mahaifiya ce, ko babu ta haifa. A duk duniya duk saɓan da ɗa yake, ba za mu so mu ji Allah ya jarrabi uwarsa da wata matsala mu ce mun ji daɗi ba. Ba fa na fito ina wannan maganan ka ce ina goyon bayan Dauda Kahutu Rarara, a'a, yana nuna bai kishin arewa, abubuwan da ke faruwa a arewa baya sa baki, yana nuna cewa Tinubu ya kawo tsaro da sauransu. Wannan matsalar su ce ta 'yan siyasa. Babu wani ɗan siyasa a faɗin Najeriya da zan ce maka ƙwaya ɗaya yau ina tare da shi, babu shi. Tun daga kan Tinubun, ka taɓo Buhari, ka zo kan Atiku, ka zo kan Kwankwaso, ka zo kan Peter Obi, ka zo kan Almustapha, ba wanda nake supporting. Saboda ni tun daga kan Buhari, irin yaƙini da yadda da na ba Buhari, Buhari ya disappointing nan arewa, na dawo da ke ɗan siyasa. Katin zaɓen ma ba ni da shi. Ba wani mahalukin da ya san jin ƙara bin rana a kansa. Saboda malam, mutanen nan naɗin sarauta suke. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda za su ba zaɓe nan da shekara 10 ma yanzu haka su sun san sun gama cikin ɗan kayan su. Mu wahala muke, raina mana wayo ake, musamman mu yan arewa. Jama'a, duk wanda zai ma baiwa Allah nan fatan alkhairi matsayinta na uwa wanda babu wanda ya fi ƙarfin Allah ya sa a kama mahaifiyarsa, to ya mata. Sannan Dauda Kahutu Rarara, muna baka shawari. A lokacin da al'umma suka fito suna nuna alhinin matsalar da yankinsu yake ciki, bai kamata ka fito kana nuna cewa wai Tinubu ya kawo tsaro bayan kai ka san ba haka ba ne. Yau gashi abin ya fara shafan ku. Wannan baiwa Allah da aka kama, Allah ya sa ta fito lafiya, matsayinta na uwarmu. Wannan baiwa Allah da aka kama, Allah kar ya ba mutanen nan iko su cutar da ita. Shine iya abin da zan iya faɗa. Ni bana goyon bayan kama ta da aka yi, ko babu komai uwa ce, in ɗanta yayi laifi ba ita ta yi ba.
Wato ita fa masifa duk inda ta zo addu'a ake mata, tana kan kawo kuma tana kaina. Kuma wannan abu ya shafe mu, da abin da ya shafi Aisha ni kuma ya shafe ni, ko ba haka bane? Ba ne wanda zan ja gefe ko in ja baki in yi shiru ba. Masifa idan ta zo addu'a ake mata. Allahumma ajirni fi musibati wa aklibli khairan minha. Duk inda masifa ta zo ba wai murna ake mata ba. So ni ina ganin mindset ne ko poor mindset irin na talaka, wanda za a ɗau wani daga naka. Ni yanzu in kalli wannan tsohuwar an sace ta, in zo in yi murna ko in yi dariya? Kai, ai ni kaina mamanmu za ta ce fa gaskiya ta yi asarar haihuwa. Ƙarshen irin zagin Larabawa kenan, ce uwarka ta yi asarar haihuwa. To ni na san za ta iya faɗan haka saboda ba a ɗaura ka akan wannan turbar ba. Ita fa masifa fa tana kan kowa. Yanzu wannan pain ɗin da za ka ji, idan pain ɗin da za ka ji idan aka sace mahaifiyarka, to haka shi ma zai ji wannan pain ɗin idan aka sace mahaifiyarsa. Do dai kowa ya san dukanmu fa ba wanda ba mai kuskure ba ne. Rarara ya yi kuskure, ko ba haka ba ne? Ya ce wai Arewa muna godiya. Yanda ka fassara wannan ra'ayinka ne. Ko da ni kaina na yi bidiyo a kan wannan lokacin Arewa muna godiya, na ce aikin uwar me aka yi mana da za mu zo mu yi wata godiya? So ba abin da ya halakanta wannan da mahaifiyarsa. Ni fa ko da Rarara aka sace, wallahi ba zan yi murna ba. To a dalilin me? Me ya tare min? Wallahi na gaya muku, talauci masifa ne. Ubangiji Allah ya nesanta mu, Allah ya mana tsari da talauci. Wannan poor mindset ne. Akan me za a sace Rarara ni yanzu in yi murna? Daga ana cewa wai da mashi aka sace wasu za su yi walima. To kai me ya tare ma? Menene naka? Kai kana sana'ar ka, me ya tare ma? Shi yana nasa. Menene abin murna dan an sace wani Rarara? Kai me ya tare ma? Wallahi mutanenmu muna wani irin negative thinking. Wallahi ya kamata mu dinga dawowa cikin hankalinmu. Daƙiƙanci ne ko jahilci yake damun mu, sai Allah. Addu'a ake. Wannan masifa ba bata tsallake kowa ba. Yawwa, ni ga manyan da na gaya muku bana ƙiyayyar dindindin ba, kuma na tsanan mutum dindindin. To idan na tsane ka complete aka baka kuɗi ka kawo min, yayi kenan? Sai kuma sa hannu in karɓa saboda ni dan marasa kunya ne? A dan Allah mu gyara. Addu'a ake idan masifa ta faru. Ko da a ce za a zo a yi wannan abin da ake yanzu, ya kamata a ce a bari after sai ta dawo. Idan ta dawo sai a zo a yi. In darasi ne shi ma ya koya, kuma za a isa mai da wani saƙo cikin nutsuwa. Amma yanzu ha ba wa billahi lazi wa ramanu, kun san kangararre me ake cewa tunzura kangararre kuwa? Wannan gaskiya magana ta domin Allah fa ba hikima a wannan videos ɗin da ake. Ni kaina ba wai dai irin wannan da ya kamata ka fito ka jajanta, saboda abin da ya shafi Indo wallahi ya shafi ni. Yauwa, amma dai in dai shi ma mai kuskure ne, to kai ma mai kuskure ne. Imagine a ce ni yanzu an ɗau mamanmu, kutuma dorin wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To haka masifar take ne, ita ba a sa mata rana, bata tsallake kanka ba kuma bata tsallake kaina ba. Ba abin da yake kuntata min ma ka duba ɓacin ran. In ka san darajar uwa, ba za a sa hoton wannan tsohuwar ba ka shiga comment section ka zage ta. In ka zage shi, shi wannan naku personal wannan ne daban. Kai baka taba ganin ta ba, baka taba sanin ta ba, baka san inda take ba. Islamiya ce ta mana karanci. Kuna manta da Allah zai mana hisabi? Ko banda yan TikTok ne aka gaya muku? Ka kalli wannan tsohuwa ka dinga zagi. A ni ina dan ni faɗin rashin mutunci na, wallahi akwai line din da bana crossing. Na san nan gurin no go area ne. Uwa fa, a dan Allah mu dan dinga haɗawa da tunani mana. Ko yaya ne, at least ko yaya in Rarara ya ma laifi, idan kana da hankali kana da nutsuwa, sai ka bari sai ta dawo sai ka zo ka yi. In ma habaici ne, in ma wani sako ne za ka yi. Amma ana cikin wannan tsakiyar abin, ni ba zan ma iya ba. Akwai videos ɗin da da yawa suna trending, za ku ga na magana ne irin namu wanda muke cin kasuwa. Za ku ga sun zo sun wuce, ba mu sa bakinmu a ciki ba, saboda wannan bidiyon bai kamata a sa baki a ciki ba ne, ba hankali kuma ba lissafi a ciki. So Ubangiji Allah ya sa mu dace. Wannan abin nan ya shafa, Ubangiji Allah ya ba ku haƙuri, kuma Allah ya kuɓutar da ita, Allah ya dada ita gida cikin aminci. Wannan addu'a muna yin ta a cikin zuciya. Yawwa, kamar yadda muka gaya muku, mu ba wanda muke ki ko wata kiyayya ta dindindin. Ya alhajin ba wani TikTok na ba ma ina tana da wani Rarara ne, amma da ma dai ɗayar ina yini da ita a rai, amma wani Rarara, Allah na tuba, astaghfirullah.
To, mu dai gyara, gaskiya ya kamata a gyara. Wannan fa ba daidai ba ne. In dai ka je makaranta ko yaya ne, ko yaya ne dai irin tamu dai an yi an gudu dai an tashi. At least ya kamata ka dinga amfani da common sense ɗinka. Common sense yana da amfani, a dinga amfani da shi. Akwai abin da ba shi da amfani, baya haifar da ɗa mai ido. Kai yanzu an sace uwar wani, ka je ka sa wa babarka bidiyo, ka ce a wannan bidiyon na yi da aka sace mamansa, wallahi za ka ji me za ta gaya ma. Wallahi in dai iyaye irin iyayenka, mamanka ta kai 50 years ko 45, to za ta gaya ma wannan abin da ka yi ba kai daidai ba. In kuma irin iyayen yanzu ne na 'yan TikTok, a su ma za su hau su tiki rawa, wai hadda zagi. A zagin nan fa shine bai ba, wallahi zagin nan bai ba. Yawa ni kuma babban abin, ka kalli wannan tsohuwar, ka kalli wannan tsohuwar, wai ka yi murna ka ce wai an kidnapping kwatuman. Gaskiya an akwai abin da na tsana yanzu a Najeriya. Wallahi ni ban tsani talauci kamar yadda na tsani wannan masifar insecurity da wannan kidnappers din. Wallahi ba na ƙaunar mutanen nan. Yanda Rarara mawaƙi ya yi a sallame shi, kuna nan kuna shirme. Rarara ne zai je kawo muku wani tsaro? Har da ma masu cewa akwai abubuwan da nake so in faɗa tun da kawai ni ba na son in dinga irin wannan abin a zo a ce kana goyon bayan wani Rarara ko wani waye, amma akwai abubuwan faɗa. Kai in ba jahili ba ne kai, Rarara ne zai faɗa abu a waƙa ya sa ka je ka yi zaɓe, to ya zama baka san me kake ba kenan. Wani yana controlling ɗinka a waƙa. Waƙa ni ana ɗauke ta wasa ne ai. Ai kamar yadda waƙar Aisha take min daɗi, haka in Rarara ya zo, kai Rarara ne zai gaya min zaɓi Tinubu, in zaɓi Tinubu? We are wallahi you guys are very stupid ma wallahi. Wallahi muna abin cikin jahilci, cikin rashin tunani. Wannan abin kan ce dai bai shafe ni ba, amma idan taɓa ni ta wani gefe guda, zagin dai wannan tsohuwar dai gaba ɗaya ma is not kamatable, bai ma cancanta ba ne ma zagin wannan ma tsohuwar. Ita menene nata? Eh, a da Allah mu gyara mana. Idan Allah da Annabi a dinga gyarawa. Abin ba daɗi, ba daɗi. Yanda zan ji pen zafin da zan ji an ɗau uwata. A to ai da ba na nan ina wannan bidiyon ai. To haka shi ma zai ji. Kai ka gan shi ne? Ba sukuni ba. Ka san uwa kuwa? Bara uban dan kai ya sa uwa. Allah ya bayyana ta cikin aminci. Indo indo na. A yi haƙuri. Yawwa, kin san mentalitin mutanenmu. Yawwa, Allah ya bayyana ta.